Na wasu biyu daga cikin al'ummar ƙasarmu a dalilin kashin gilla da ƙungiyar 'yan ta'adda ta ISWAP suka yi musu a cikin jihar Diffa, sakamakon zarginsu da suke yi na cewa kamar su ne ke ba jami'an tsaro FDS kima masu albarka labarin miyagun ayyukan da 'yan ta'adda ke yi. Allah ya rahmishe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa, ya albarkaci abin da suka bari. Idan muka shiga cikin shirin namu gadan-gadan, za mu yi zancen wani abin da kenan yana ta ban mamaki, shine canjin kala kamar hawainiya da Cani ya yi sakamakon gayyato hukumomin ƙasar Libya da ke da iko a yankin Tripoli da suka yi aje a babban birnin Yamai. Bayan sun shahe wata da watanni suna kulɗa da dangantaka irin ta kud da kud da Marshal Haftar, wanda ke da iko da yankin Benghazi. Sanin kowa ne, tun bayan mutuwar margayi Kaddafi na ƙasar Libya, wannan ƙasa ta tsinci kanta cikin wani halin gaba kura baya sayaki, abin da ya yi sanadiyar darewar ta gida biyu. Shi Haftar yana kula da ɓangaren gabascin Libya, yayin da kuma Muhammad Haddad ke da ikon ƙarfin faɗa a ji a yammacin ƙasar ta Libya. Abin da ya kawo aza ayoyin tambaya iri-iri, kala-kala da ke buƙatar amsa dangane da wannan al'amari irin na Tchiani. Shin a iya cewa wata da watannin da aka share ana kai gwabro a kai mari wajen shi Haftar, wanda har an ga ɗan da ya aihuwa da cikin shi ma ya kawo ziyara, har sun yi hoto da Cani, kuma an ga Tumba ya je Libya wajen shi Haftar kin, a iya cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, abin da suka ta nema ne abu su samu ba, ko kuma kaka al'amarin yake? Kasancewar Haftar shi ke kula da ɓangaren kudancin Libya, wanda ana ganin wannan yanki na taka rawar a zo a gani ƙwaran gaske a kan al'amarin da ya shafi zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu ta Nijar, kasancewar muna da babbar iyaka da wannan yanki na ƙasar Libya. Shin a iya cewa wannan canjin kala da Cani ya yi ya yi wani tasiri a game da neman ƙulla sabuwar dangantaka da ɓangaren gabascin Libya, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Shin wannan alama ce wadda take nuna cewa gabas sai ci gaba da ɓace ma Cani take yi, kasancewar yana can kwance cikin ɗaki ba ya da labarin irin miyar da ake sha, sai irin ƙaryar da aka ga dama aka zo aka sharara mashi ita, aka kwatanta mai tamkar komi na tahiya salim alim, yana gudana lahiya launi, alhali maganar banza da wuhi ce? Sannan kuma wasu bayanai da ke tasowa daga ƙasa kwas a game da abin da ya shahi diplomasiya. Duk lokacin da wani ya gangaro cikin babban birnin Yamai a matsayin bako ya gana da Cani, sai Cani ya kwatanta mai kamar komi lahiya launi, suna da projet-projet mayya-mayya da dai sauransu. Da zaran kuma bakon ya koma masarki, in ya gana da wasu daga cikin sojojin 16, sai su kwatanta mai wallahi ça ne va pas, komi ya dagule, al'amari baya tahiya sam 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 sam. Tsakanin Cani da wasu ɓangarori da ke da kwai cikin sojojin, wane ne maganar shi take da ƙamshin gaskiya? A iya cewa da yawa daga cikin sojojin 16 hankalinsu ya fara komowa cikin jikinsu, sun gane cewa da gaske shahi ruwa ne, abin da ya bambamta su sukari ne kawai da ke sa shi zaƙi. Shi dai tabbataccen zance, ko a so ko a ƙiya, al'amari cikin ƙasar mu sai ci gaba da dagulewa yake yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Alama ga ta nan bayyana ga hili, inda sai waɗannan sojoji suka ce e, kakin mareci sun walwale magana su, sun ce a'a. Haka fa ta kasance tsakaninsu da Rashawa waɗanda suka ɗauko a matsayin sojin haya ta ɓangaren renseignement ko technicien da dai sauransu. Da suka ga alamun tare da Rashawan kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu, sai nan da nan ba tare da sun tuntuɓi Rashawan ba, sai nan ma suka yi canjin kala kamar hawainiya, suka ƙulla wata sabuwar dangantaka da wasu techniciens kin ɓangaren ƙasar Turkiyya. Masu hikima suka ce sale salen hauka zub da miyau. Ko a so ko a ƙiya, gabas ta ɓace ma waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa, kasancewar A diplomasiyance har yanzu ba su samu gindin zama ba. Abinda ma ya samu nazarta al'amara ke ganin cewa hanya guda ɗaya tilo ce idan har suna son su gane inda gabas take, to dole ko su so ko su kiya sai an komo akan tafarkin demokaradiyya, kuma sai an saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kasancewar duk wata ƙasa ko wata hukuma da ta san kima da darajar ɗan adam da kuma tafarkin demokaradiyya, duk lokacin da suka tunkare su sai a kwatanta musu cewa sai an sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kuma dole cilas sai an komo bisa tafarkin demokaradiyya in sana son duniya ta zanki damawa da su. Kenan yanzu dubara ta rage ga mai shiga rijiya. A wani labari na daban kuma, ƙungiyar tawayen FPL ta Muhammadu Salah ta fitar da wata sanarwa ta gaisuwar ta'aziyya gami da jajantawa zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon iftila'i daga inda lahi da ya samu sassa daban-daban na ƙasarmu. Duk da cewa al'amarin 26 ga watan Yuli a wani ɓangare daman ya zo ya cakula komi, talakawa suna ganin arkane suna ƙarawa, al'amuran ƙasarmu duk sun kale, ta'addanci sai ci gaba da wanzuwa yake a sassa daban-daban na ƙasarmu, tattalin arzikin ƙasarmu ya salwance. Shine ƙungiyar Muhammadu Sala ta ce tana jajanta ma 'yan ƙasa 'yan Nijar, tana tausaya musu, har ma ta yi amfani da wannan dama ta yi kira zuwa ga talaka wanda ko a so ko a kiya shine ke da maganar ƙarshe akan cewa dama ta samu na talakawa gaba ɗaya baki ɗaya cikin ƙasar mu ta Nijar su tashi tsaye tsayin daka tamkar mutum guda, su hito cike da ƙwazo da himma a kori waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa da ta bayyana ga hili cewa ba su iya wayo balantana kuma gobe, ba su da wani salo, ba su da wata dabara ko guda ɗaya tilo ta su kuɓutar da ƙasan nan daga cikin mawuyacin halin da su da kansu da kansu suka tsunduma ta ciki. Don haka ƙungiyar ta FPL ta ce ga talakawan ƙasa ga su bari wannan dama ta subule musu, su hito gaba ɗaya baki ɗayansu a kori Cani da sauran kwambaganin da ke ruka mushi baya, ta farkin demokaradiyya da zaman lahiya da kwanciyar hankali su komo cikin ƙasar mu ta Nijar. Kasancewar waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa ko kansu sun kasa su ba a tsaro, ballantana su ba talaka bawan Allah, sai dai su yi ta ƙirƙiro yanayi wanda ake nan ana ci gaba da musguna ma talaka wanda ya riga ya galabaita ya wahala. Al'amura iri-iri kala-kala sun zo duk sun dagula al'amura. Tabbata tsaro ya salwance cikin ƙasar mu ta Nijar. Har zancen nan da ake yi, akwai hukumomi da dama da ke cikin hannuwan wata ƙungiya ta tawaye da ake kira da suna FPG, wacce ita ma Cani ya kaɗa, ya raya, ya ciru, ya kullu, ya tura abin da ake kira da suna émissaire, amma har yanzu sun kasa gano bakin zare. Hatta kai yanzu waɗannan hukumomi cewa da Préfet Bilma da sauran tawagar da ke ruha musu baya suna can cikin hannuwan ƙungiyar FPG, ba batu ba labari, kuma babu alamun cewa za a sallamo su, kasancewar ita ma wannan ƙungiyar tawaye ta buga kai ga ƙasa akan sai dole cilas an maido da tafarkin demokaradiyya da doka da oda, shari'a ta sami gindin zama cikin ƙasar mu ta Nijar. Jerin waɗannan abubuwa da suka taru suka lulluɓe wannan ƙasa tamu mai duban albarka suna bayyana ma duniya gaba ɗaya baki ɗaya cewa lalle da gaske ne gabas ta ɓace masu Cani, ba su san inda za su dafawa ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.